Hukumar tace fina-finan jihar Kano ta haramta wa duk wani ɗan jihar Kano fa yin ƙauyawa Day a lokacin shagalin bikinsa. Kai, ba iya nan ta tsaya ba, a yau ɗin nan hukumar tace fina-finai ta kulle duk wani event center da ke jihar Kano fa, ta kulle shi.
Amma daga yau duka gidan event center, ɗakunan taro, gidajen bukukuwa an rufe su kuma an yi revoking license su.
To, tambayar da kowa yake shine, me hurumin hukumar tace fina-finai da haramta wa mutane yin ƙauyawa Day? Kuma sannan me ne hurumin hukumar tace fina-finai da rufe wa mutane event centers ɗin da ake bukukuwa? Kowa dai abin ya bashi mamaki, amma abin da na lura shine fa hukumar tace fina-finai an ƙara mata da ɗabi'u a gabanta, ma'ana ta tashi daga hukumar tace fina-finai ta koma hukumar tace fina-finai da ɗabi'u. Wanda a cikin bayanan shugaban hukumar, wato Abba El Mustapha, ya ɗaga wata takarda da ya ce gwamnatin jihar Kano ta sai san ɗin shi ta bashi sahalewa. Wanda a cikin faɗi wasu dokoki guda uku, kuma zan faɗo muku su ba tare da daɗewa ba. Na farko, yanzu gwamnati ta ƙara hukumar ƙarfi da cewa fa duk abin da duk wani ɗan jihar Kano ya post na social media fa za a bi shi a yi maganin shi. Sun ce ba matsa za su yi ba, amma ka tabbatar da cewa fa baka posting abin da ya saba addini da kuma al'ada. Na biyu, sun haramta posting ɗin wani fim ko wani series ɗin da ba a tace, hukumar ba ta tace ba. Kafin kai posting ɗin shi fa, ka tabbatar da cewa fa ka je ka gaya musu sun tace shi. Dan na uku ya ce fa gwamnatin jihar Kano ta mayar da duk wani event center da wani gidajen bukukuwa da wani wajajen taro ne fa ƙarƙashin wannan hukuma tasu. Wanda haka ne ba su dama suka rufe duk wani event center da ke jihar Kano, a ƙwace license ɗin shi fa. Kuma kafin su ba duk wani event center license ya ci gaba da aiki fa, sai ya tabbatar da cewa zai bi sharuɗin dokokinsu. Bugu da ƙari, yanzu duk wani MC da wajajen ɗaukan hoto ba suna ƙarƙashin wannan hukuma. Sai kuma a ƙarshe aka doɗe, ko in ce aka rufe ƙauyawa Day. Babban abin da ya fi janyo ku ce fa shine magana hana ƙauyawa Day ɗin nan. Wasu suna ganin da cewa fa wannan kamar takurawa mutane ake yi, me za a hana mata yin shagalin su? Bacin ƙauyawa Day ɗin mata ne kaɗai suke yi isu isu. Wasu kuma suna ganin da cewa fa haramtawa da aka yi fa yayi daidai. To, ba abin tambaya na shin kuna ganin cewa wannan dokokin sun yi ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Ga waɗanda kuma suke da ra'ayi, ga cikakken bidiyon Abba El Mustapha zan saka muku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun shirya yin wannan hira da 'yan jaridu, wanda bature yake kiransa press briefing, domin mu faɗi wasu aikace-aikace na wannan hukuma ta mai albarka, wato hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano. Allah cikin ikonsa mun samu sahalewa daga mai girma gwamna, wanda 'yan majalisu na dokokin jihar Kano suka tura masa sabunta dokokin wannan hukuma tamu, kuma ya sahale har ta kai ga sun yi passing, shi kuma ya rattaba hannu a kai, wanda ake kira assent ga sabuwar dokar wannan hukuma tamu mai albarka. Sannan da kuma sa hannun mai girma gwamna, kuma doka ta fara aiki tun 1 ga watan da muke ciki na Mayu. Abubuwan da suke cikin dokokin nan da aka sabunta zan zaɓi kamar guda uku in yi magana a kansu. Na farko shine shigo da mu'amalar social media, musamman ɓangaren nishaɗi. Wato yawanci za ka ga cewa yanzu abubuwan sun koma kan manhajojin sada zumunta, da za ka ga ana yawan wallafa videos wanda suke cin karo da al'adu da kuma addinin Musulunci. Wannan hukuma yanzu ta samu wannan dama na cewar za ta dinga bibiya, shine monitor, na ganin cewar yaya mutum ya dora abubuwan da ba su dace ba a social media. Namu ba wai za mu takura ba ne, a'a, mu kawai monitor ne, za mu sanya ido ne akan me ka dora. Duk abin da baka dora shi ba na al'umma ba ne, amma duk abin da ka dora shi a social media ba naka ba ne, na al'umma ne. Kuma wannan hukumar tana da ruwa da tsaki da wannan abin da ka dora. Don haka a kiyaye ga irin abubuwan da ake dorawa, musamman wanda suke cin karo da mutuncin addini da kuma al'adun al'ummar jihar Kano. Na biyu shine hana dora fina-finai ko kuma series a kafafen sada zumunta ko manhajoji na yanar gizo-gizo har sai an tace wannan fim ko series ko wani iri daga wannan hukumar, kuma ta baka certificate, ma'ana ta sa ne maka na ka je ka nuna shi a ko ina. Za ka iya nuna shi a sinima, kamar ɗora shi a manhajoji ko kuma kafofin sada zumunta. Na uku, dawo da aikin gidajen biki da ɗakunan taro ƙarƙashin kulawar hukuma, wanda aka sani da event centers. Za mu sanya ido akan abubuwan su, za mu yi regulating ɗinsu, kuma za mu yi managing ɗinsu, haka dokar mu ta ce. Don haka gaba ɗaya yanzu harkar da ta shafi duka gidan bukukuwa, ko kuma in ce event center ko ɗakunan taro, ya dawo ƙarƙashin wannan hukuma mai albarka ta hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. Haka zalika dokar ta ba wa hukumar dama lura da ayyukan masu gidajen hoto, gidajen buga takardu, masu zane, MC na gidajen biki, MC masu magana a gidajen biki, da kuma masu yin road show. Haka zalika a yau muke so mu faɗa wa al'ummar jihar Kano kuma su ji, muna kira da duka masu gidajen bukukuwa, ko kuma in ce gidajen event center, masu ɗakunan taro, da mun rufe su, mun yi revoking license na kowanne. A yanzu a zaman da ake yanzu a Kano shine babu wani mai lasisi na yin gidan biki ko kuma ɗakunan taro a jihar Kano. An soke duk lasisi har sai mutum ya biyo ta wannan hukumar, ya karɓi kuma ya yarda da sababbin dokoki na yin Ayyukan da suka shafi event center a Kano. Idan haka cike wa'annan sharuɗan kuma ka yarda da ka'idojin, shine za mu baka, za mu sa ne maka, mu baka lasisi cewa ka je ka yi operating, ka je ka ci gaba da aikin ka. Amma daga yau duka gidan event center, ɗakunan taro, gidajen bukukuwa an rufe su kuma an yi revoking license su. Akwai wata.